To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Ni nake kawo muku irin wannan shirye-shirye a kowane lokaci, shirin da a kowane lokaci mukan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Ga mu tare da Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa, wanda a al'ada kowane sati mukan lalubo shi wannan zaure domin mu tattauna da shi, domin 'yan kallo waɗanda suke jihar Nasarawa, Abuja, Minna da kuma jihar Kaduna da kuma birnin tarayya Abuja, wanda suke zuwa kallon dambe nan gidan dambe na Marabanya da ke Nasarawa, su ji wani irin wasa za a da. Idris Ɓamɓarewa, kai da masu kallo kudu, arewa da gurmaɗa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fata alheri, masoya kallon damben gargajiya na Najeriya. Yau muna cikin gidan dambe da yake Maraba Nyanya, Nasarawa State, Karu Local Government. Akwai wasanni da muka shirya, wato dambe wanda zai ɗauki hankali, kamar damben Alhassan Shagon Bahagon 'yan sanda da shi da Autan na Aisha. Wanda muka shirya wannan dambe, dambe ne na kuɗi, dambe ne mai zafi. Sannan akwai damben Junior Ramadan da shi da 'yar mage baki daɗin goyo. Sai kuma damben Ayi Kullum da shi da Dogon Dogon Mai Takwasara. Wannan dambe mun shirya su duka, dambe ne na kuɗi wanda kuma muka sara za mu yi a cikin wannan gida. Sannan akwai wasanni kala-kala kamar su Ɗan Aliyu Zaki da shi da Ilele za su yi wasa. Sannan akwai dambe tsakanin Alin Bata Isanka da shi da Bago Alkawoji.
Bago Alkawoji.
Akwai kuma wannan shagon Autan Reza, shi ma za su yi dambe da Autan Auta. Wato dambe ne wanda muka haɗa dambe kamar guda shida ko bakwai wanda za a burge 'yan kallo. Kuma dama mun gaya muku kowane sati muna so mu ɗaga wasan ya zamanto kullum yana ci gaba. So kuma ajo ne wanda muka shirya wa Lagada, kuma Lagada naku ne.
Da shagon ɗan da autan shagon ɗan shahada ne ko?
Da shagon ɗan shahada da yake gefen kudu, muka haɗa su da Lagada saboda su ma su samu wani abu su taimakawa kansu, su taimakawa iyayensu.
Bara mu ɗauki abin nan.
Kuma alhamdulillah, shi Lagada zai koma makaranta, shine ya kawo mana kukan shi, muka ga to abin da ya kamata kenan mu yi, saboda kowa da darajar da Allah ya mai. So iya abin da ya kamata mu yi kenan tun da sana'a shi.
Ɓamɓarewa, bara mu ɗauki abin nan ɗaya bayan ɗaya saboda 'yan kallo kila su fahimci yadda wasan zai kasance da kuma ya ɗan shi kansa muhimmancin wannan ajo. Bara mu ɗauki wannan dambe na Autan na Aisha da Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda. Jiya na tattauna da Autan na Aisha, na tattauna da Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda, duka kowa na san duniya yanzu kowa Kowa yana son damben.
Kowa yana son damben. Shi Autan na Aisha yana son damben, Alhassan yana son damben.
Dan kamar za mu iya cewa
Kuma abin da abin da yake bata ma Alhassan rai, yana ganin abin da yayi wa Ayi Kullum da kuma abokin shi, shi Junior Ramadan.
Ayi Kullum.
To damben fa mai zafi ne, saboda wannan abin yana cikin ran Alhassan, ya hasala. Kuma shi ma Autan na Aisha, shi yana ganin fa a yanzu ba gudu ba ja da baya.
Shi Autan na Aisha ya ce abin da ke bakanta masa rai saboda kisoshin da ya yi wa Dogo Mai Takwasara.
Dambe ba da kowa
To wannan kisoshi ya ce suna ci masa rai a kusan ko da yaushe, yana kwana ya tashi da wannan haushi na wannan kisa da Alasan yayi wa Dogo Mai Takwasara A wurare ma daban-daban dai.
Dogo Mai Takwasara a jihar Katsina ko?
To bara mu ɗauki dogon damben Alasan. Kamar yadda na gaya maka, Alasan na tattauna da shi jiya, Autan na Aisha ma na tattauna da shi jiya. Alasan ya ce min dambe 1-0 suke. Na shaida cewa lallai Alasan ya buge Autan na Aisha a wannan gidan damben naka kusan shekara 1 zuwa shekara 2 da ta wuce. Amma Autan na Aisha ya ce min ya rama kisansa a jihar Lagos, amma ni dai ban ga bidiyo ba, amma ya ce ya rama kisansa. Autan na Aisha ya ce min 1-1 suke, Alasan kuma ya zo ya tabbatar min cewa 1-0 suke. Wannan dambe alɓamɓariya, mutane suna ganin cewa yawancin damben nan mutane suna so a dinga bari a yi turmi uku, a nan ne ake fidda gwani. To ya kake gani wannan dambe zai kasance? Za a yi turmi uku ko kuma daga turmi biyu dambe za ta tsaya?
To mu ai babu maganar cewa turmi biyu. Duk damben da muke in dai na gasa ne, turmi uku ne. In ga an samu an yi turmi biyu, to an samu matsala ne. Sannan idan aka samu matsala, dole a dakata. Saboda yaran nan dukansu yaran mu ne. Ba wai muna yin wannan harkan don mu ga mun ci mutuncin su ko mun ci zarafin su ko kuma mutum ya je ya wani rauni a ce lalle lalle sai an dawo damben nan, saboda komai sai da lafiya. Yawwa, saboda ai a rayuwa in babu lafiya komai ba zai tafi ba. Saboda haka idan wasa ana nan ana yin ta lami lafiya, Babu kisa aka zo turmi na ɗaya aka yi na biyu. Dole a je ukun nan. Ai dama dokan damben gasa kenan. In ga damben da bai zamanto cewa ai turmi biyu ko uku ba, to ba na gasa ba ne ba, wannan an yi shi ne damben kasuwa. Saboda haka kuma yan dambe suna nan suna ta tururuwa zuwa nan.
Haka ne.
Akwai Usama
Shagon sojan Kyallu.
Shagon sojan Kyallu. Akwai wani yaro ma da ya taso babba, babban ɗan Aliyu ne ko mai sunan shi?
Babba shagon dan babba shagon Shamsu ko kuma Shagon ɗan mai ƙarfin ɗan Aliyu.
Shagon ɗan Aliyu. Mai ƙarfin ɗan Aliyu. To shi ma ya ce da shi da Usama za su yi kare biri jini.
Eh, misali ɓanɓarewa, abin da ya saka ga ina ɗan tattaɓo wannan magana ta damben nan na Alhassan. Kusan za mu iya cewa Alhassan yana lokaci. Kusan za mu iya cewa arewa yanzu in aka ce ɗaya biyu dole a ce Alhassan na uku. To wannan wasa na Alhassan kusan za mu iya ce zai ɗau hankalin al'umma saboda an daɗe ba a yi damben ba. Musamman dai a nan jihar Nasarawa an yi shekara 2 ba a yi damben ba. Dambe tsakanin autan na Aisha.
Aliyu, in dai ana maganan dambe, Alhassan in dai a Jamus ne ai shine na ɗaya.
A wai misali aka kan ce na ɗaya wasu su ce.
A'a, to ai mu barkaci mu ƙungiya muna lissafa ɗan dambe. Ko ba muna lissafa ɗan dambe da kuma hazaƙar A'a, ai ana lissafa ɗan dambe ne ko ma kowa da lokacin shi.
Kaga yanzu ni kan ce a ce daga baki na aka ci.
Ai lokacin da Ramadan yake dambe, farin jinin Ramadan da kuma abin nan nashi ya fi Alhassan. To amma yanzu kuma shi ɗan kallo fa abin da yake amfani da shi lokacin da kake dambe. Amma lokacin da ka ɗan kwanta shi ma ya san cewa lallai ka kwanta. Amma a yanzu dai a wannan iska mai hurawa kai ka san cewa babu ɗan damben da zaka zo ya maka abin da kake so a gefen Jamus yanzu da garaje ya maka abin da kake so kamar Alhassan.
Ai wasu za su ce ga irin su Ali Kanin Bello, su Autan Mamman da sauransu da sauransu.
A'a, ita shi mu muna da wani abu guda ɗaya. Damben maraba akwai wani abu. Ai duk ta shakka a dambe in dai baka zo inda nake ba ko kuma baka zuwa mu nan maraba wanda yake nan da shi suke yi.
Wanda yake zuwa shine gwanin su.
Yes, ai Ebola ya yi lokacin shi. Amma in ya zo maraba wani lokaci ba zai ma tuɓe ba. Kaga abin nan ai wani mutane da yawa ba su damu da shi. Amma in dai kana dambe yau da gobe, yanzu kaga Rabe mutane da yawa suna son shi maraba saboda yana dambe.
Haka.
Ai shi dan wasa ana amfani da wanda yake yawan dambe a fili, ka san ka an sane ka lokacin da ka fara zuwa daga farkon nan wayansu ma ba san waye kai ba tukuna. Kamar su dogon dogo da suka zamanto abun nan ana son su a maraba da sauransu, kowa ya san eh lalle in sun zo fa wasan za a yi.
In sun zo buga za a yi.
Yawa, to don kana wasan ka wani wuri baka damu da zuwa inda muke ba, kaga ai ba wani damuwa ba ne da abin.
Kusan za mu iya cewa
Yan kallo ma in ka kira mai wani dan damben ma zai ce baka shi ba ma ta shi yake ba.
An ba
Yanzu wannan yaron autan auta mutane yana da masoya sosai yanda baka tsammani. Saboda ba komai yasa ba, kowa ya san lallai damben shi. Yar mage yana da jama'a ba don komai ba saboda yana da dambe kuma yana yawan zuwa nan.
Ɓamɓarewa.
Ka san kowa da inda Allah ya ajiye shi.
Ka san yanayin damben Abuja da Nasarawa za ka ga dambe ne wanda za ga 'yan kallon su suna da bambanci da 'yan kallon wasu wurare. Abin da ya sa nace 'yan kallon suna da bambanci da 'yan su in dai za a buga to za su ba da. Shi ɗan kallon jihar Nasarawa, ɗan kallon wannan Maraban Nyanya, shi a zo ba a yi dambe ba shine ba damuwarsa, amma in dai za a buga to zai ɗauki alheri ya ba 'yan dambe.
Eh, a to To ai wannan ba wai jihar Nasarawa ba, duk Najeriya.
To bara mu je a'a ka za ga 'yan damben kallon jihar Nasarawa sa ni a yawo na da nake suna da bambanci da 'yan kallon wasu wurare. An barewa. Bara mu je kan damben ayi kullun da dogon dogon mai tafasara. Ayi kullun akwai za mu iya cewa akwai ɗaya da ɗaya suke da dogon dogo. Tunda na ga ya buge a dogon dogo, shi ma dogon dogo ya buge shi a damben wannan. Zan iya cewa kamar ka sa wannan damben ne saboda kana son yanzu a fidda gwani, tunda yanzu dai kowa gwani ne, tunda ɗaya da ɗaya suke.
Abin da ya sa na sa wannan damben saboda mutane suna surutu cewa dogon dogon ya gudu.
Eh. Ya gudan wa Alhassan kenan.
Ya gudan ma ai kullun dai.
Ya yi kullun.
Ai lokacin da Alhassan yana nan dogon dogo yana nan. To kaga kuma ranan da in ka kula da yanda abin ya faru, ranan da shi ai kullun ya zo, washe gari shi dogo Ya tafi.
Alhassan dogon dogo ya fece. Aka ce ya fece.
A'a, ni ai ce mun yayi ajo ya je. To amma yanzu tunda an sa musu dambe za mu ga zai zo ko ba zai zo ba.
Idan bai zo ba za mu ci ya ji tsoro kenan.
Yawwa, in bai zo ba za mu ce ya karaya. Kuma mun yarda cewa ya gudun ma. Ko ba ka ba ne?
To kai dogon dogo kana sauraron
Ko ni ma zan kira in ce lalle dogon dogo ka bani kunya.
Eh, ya gudan wa ai kullum. Ina ga kafan nan yake gudu.
Ka gudu. Eh?
Ina kafan nan yake gudu.
To kafa ai dama zuwa take yi.
To ɓamɓarewa, na san masu kallo za su so su ji irin waɗannan, musamman damben Junior Ramadan Da 'Yar Mage. Ina ga damban ka an taɓa yin sa a gaban ka, ka taɓa ganin damban?
Gaskiya ne ban taɓa ganin damben ba. Amma dai damben shi 'Yar Mage yana son damben, shi ma Junior Ramadan yana son damben. To shi yasa kaga damben, gaskiyan magana damben yana da sha'awa sosai. Wanda kuma an yi hira da shi 'Yar Magen ya yi maganganu akan damben, shi ma kuma Junior ya yi maganganu akan damben. Abinda dai muke fata, muna fata dai a kisa, amma targaɗe karaya shine ba masu.
Ɓamɓarewa da yawa wannan dambe da kake sa na gasa, za a ga duk sati kana sa damben gasa. Aƙalla 500,000, uku, huɗu ana sa dambe. Kuma musamman za ga ajo ne ake yi, kuma ajo ma za ga an yi ajo ƙila ɗan dambe za a ba kuɗi. Ya kake kallon, ya kake jin ko kake kallon irin wannan wasa da kake sa na kuɗi? Me yake ɗaukar hankalin kana sa irin wannan wasanni?
Abin da ya sa ina ra'ayi ne, kuma ni na fi son a yi abin da za a burge 'yan kallo. Sannan duk wani ƙungiyar dambe da yake dambe a Najeriya yana yi ne don yana so, ba wai don abin da zai samu ba. Saboda in ka ce don abin da za ka samu ne za ka yi dambe, to damben ba zai yiwu ba. Saboda kuma bai yiwuwa mutum ya ce wai da kana da gidan dambe kawai da wannan gidan damben ka dogara baka da wata sana'a, wallahi damben nan ba zai ruku ba. Kuma mutane da yawa sun san haka, kuma su kungiyoyi ko da za ka yi hira da su, in dai mutum zai gaya maka gaskiya ba wai zai karanta maka ki faɗi ba ne. Ka san akwai mutumin da yana shan wahala amma ba zai fito ya faɗa ba. To magana ta gaskiya, dambe sana'an dambe ita kaɗai ba ta riƙe dambe. Dole sai ka haɗa da waɗansu sana'o'i ka jona. Shi yasa ka ga mu muna iya ma mu samu kuɗin mu wani gefen ma mu zo mu sa a dambe, saboda muna ra'ayin a burge 'yan kallo.
Haka ne.
Kuma abin da duk ɗan kallo yake so wallahi shi nake so. Saboda ni na fi son ga 'yan kallon nan sun zo ana wasa da dariya, saboda wani nan dai zo ya haɗu da abokin shi a yi zumunci, a yi wasa da dariya har a tallafa wa wani. Masu tallan fiye wata, masu tallan menene, masu sai da abinci, masu menene, kowa zai samu. Saboda haka ina fatan alheri ma jama'a.
Ɓamɓarewa, a gurguje minti 1, me za ka kulle mun da shi?
Abin da zan kulle da shi, ina kira ga masoya kallon damben gargajiya su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa a nan Maraban Nyanya, Karu Local Government, Nasarawa State. Za a yi damben da ba a taɓa yin irin shi ba a wannan sati in masha Allah. Kuma duk wanda zai zo ya zo da manufa mai kyau, ka zanna inda kake, ka nasu. Akwai wasanni, za a biya ka kuɗinka, har ma in za ka fita kana iya mun alheri in Allah ya yarda.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji Ɓamɓarewa ya yi bayani, ranar Ladin nan ne za a fafata.